A yau ne dai fitaccen mai ba da umarni kuma mai shirya fina-finan Hausa na Kannywood, wato Aminu Saira, ya saki ci gaban shirin Labarina, wato episode na 6, wanda a cikin wannan episode ɗin an kalli abubuwa kala-kala da suka wakana a cikin wannan ƙayataccen shirin. Tun dai satin da ya gabata a cikin episode na 5 da aka haska shi, mutane suka zaƙu domin su ga abin da zai wakana, inda fitaccen mai ba da umarni Aminu Saira ya yi ta taƙare a cikin wannan shiri, inda Maryam ta haɗu da angonta Al'amin, Jamila kuma ta fita daga hayyacinta biyo bayan da mijinta ya shaida mata cewa shi ne direban Al'amin. Nan take Jamila ta ce ita ba za ta fita daga gidan ba sai ta ga duk abin da zai wakana. Maryam ta bijire inda ta ce ita ba ta yarda da rainin hankalin da aka mata ba. Nan take Maryam da ƙawayenta suka fice daga gidan. Ko ya za ta kaya a cikin episode na gaba? A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku da kuma hasashen da kuka yi kan abin da ka iya faruwa a cikin episode na gaba, wanda wannan shiri yanzu haka shi ke kan tashen shi kuma shi ke kan sharafinsa, wanda yanzu haka ake tattauna batutuwa kan abin da suka shafi wannan shiri, musamman ma a dandalin sada zumunta, inda waɗansu ke yabawa Aminu Saira kan namijin ƙoƙari da kuma yadda ya ƙirƙiri fasaha wacce ta ja hankali ta kuma bambanta da sauran fasahohin da ake gani a cikin shirye-shiryen fina-finai masu dogon zango, yayin da waɗansu a gefe guda kuma suke ganin baikon daraktan dangane da yacce ya shirya wannan shiri. A nan muke so da ku bayyana mana ra'ayoyinku kan wannan batu. Shin me za ku ce dangane da wannan shiri na Labarina?